Papu, ka san tun muna cikin mulkin hawan Bazoum da aka ba ma Ibrahim Mamman DG na Sonidep. Papu yana da kwangila na shara da gyaran gidan DG na Sonidep wanda baya yi ma na wani yanke-yanken filar wasu ƙananan ayyuka na cikin gida na DG na Sonidep. 1,800,000 yake doka kowane wata. Sai da shugaba Muhammadu Yusuf ya sabka da mulki. Yanzu ko da ya sabka da mulki, Bazoum ya hau, DG wanda yake nan ai tsohon DG ne, ya ci gaba da yi sai da Ibra ya zo. Ibra da ya zo ya diba ya gani cikin kwangilolin da ake ba da akwai abubuwan da ake zuwa ana gaya mar, sai aka ce gidan DG ya ce shi cikin gidan kanshi yake kuma bai koma cikin gidan nan. Sai gidan aka ce 1,800,000 da kai wanda ake biyan wani wanda yake kula da gidan DG. Ya ce kuɗi 1,800,000 nami? Ya ce bai yarda ba. Aka ce ai yaron nan parti ne, sunan shi wani. Sai ya ce to kai ya ce na yanke mishi abincin shi, ba zan hana mishi, amma ya zo, ni na zo don in kare hakkin ƙasa, bai yiwa ne in bari don saboda muna fati guda da kai ka ci hakkin ƙasa. Sai na yi magana da shi in ga a bashi abin da ya dace, amma wannan kuɗaɗe sun yi yawa. Ya sa kwamiti wanda ta yi bincike, an samo wani wanda ya ce zai iya yin shi akan jika 300, aikin da Papu yake yi a 1,800,000. An samu wani ɗan ƙasa na Nijar wanda yake iya yin shi a jika 300. Aka kira Papu aka ce mishi wane jika 300 ne yake yin shi, in kana so ban ba wani in doka doka. Papu ya ce a da Allah ka yi haƙuri mai gida ka rage.